To fa, wata sabuwa, Lawan Triumph ya kunyata kansa da kansa. A ƙoƙarin da Lawan Triumph yake yi na ganin cewa shi ya dage cewa sai ya ɓata 'yan ɗariƙa, ya ɓata manya-manyan malamai shehunan ɗariƙar Tijjaniya, musamman Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani. To a yanzu haka Lawan Triumph ya yi wasu abubuwa wanda yi wa baitin Shehu Ibrahim, ya ƙara yi wa baitin Shehu Ibrahim fassarar gatari, inda ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya ba shi amsa, ya nuna duniya ha'incinsa da ƙaryarsa da jahilcinsa a game da wannan baiti na Shehu Ibrahim ƙarara, inda shi Lawan Triumph ya fito ya faɗa cewa Shehu Ibrahim ya ce wa amri bi amrillahi in kuntu kun yakun. Wai sai ya fassara da cewa Shehu Ibrahim ya ce shi al'amarinsa irin na Allah ne, in ya ce abu ya kasance sai ya kasance, wanda kuma abin da Lawan Triumph ya faɗa da fassarar da ya ɗin nan ba haka take ba. ‘Yan uwa, insha Allahu a taƙaice ku biyo mu yanzu za mu sada ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Suleiman Gambo, a ji ya ce ya ba shi amsa kuma ya nuna duniya jahilcin Malam Lawan Triumph da kuma ƙarairayin da yake yi ƙarara. Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ka tsare mu da son zuciya, kuma Allah Ubangiji ka sa duk abin da zai zo mu faɗi gaskiya. Amin.
Shehu Ibrahim yana cewa wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun, wai al'amarinsa irin na Allah ne, shi ma in ya ce kun abu yana kasancewa da kun fa yakunu. Wa amri bi amrillahi, ni ma umarni na irin na Allah ne, in qultu kun yakun, in nace abu ya kasance sai ya kasance.
Wato na daɗe ban ga mutum mai son zuciya da son rai irin wannan mutumin ba. Na daɗe ban gani ba. To na ji muƙaddara ma haka shehin ya faɗa, kuma ba haka shehin ya faɗa ba, amma muƙaddara ma ya ce wa amri bi amrin lahi in qultu kun yakun. Muƙaddara haka shehun ya faɗa, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, muƙaddara ba haka ya faɗa ba. Bari mu yi bayani akan nashi kalman da ya faɗa, sannan mu dawo mu yi magana akan na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Idan hakan shehu ya faɗa wa amri bi amrin lahi, to misali wa amri bi amrin lahi, dan Allah dan annabi malamai, fassaran wannan kalmar yana cewa al'amari na kamar al'amarin Allah ne. Kun ji abin da ya faɗa, wai wa amri bi amrin lahi, wai al'amari na, wai shehu ya ce al'amarinsa kamar al'amarin Allah. Shehu ba fa ya ce wa amri ka amrin lahi ba, a'a, bi amrin lahi, bi amrin lahi. Haka wai shi ya ce, wai shehu ya ce, muƙaddara ma mu tafi akan nashi fahimtar da nashi fasara. Wai ya ce wa amri bi amrin lahi, ya nashi fasara sai ce wai shehu ya ce al'amarinsa kamar al'amarin Allah ne, shi ya ce abu kasance, shi ma sai kasance. Wanda ya kamata a ce inda malam ɗayan biyu ne dama nake kaddara irin wannan, ko dama son zuciya yana so a faɗa a yi kabbara a zagi Shehu Ibrahim. Burinsa shi ya cika, ya gama kuren matuƙar burinsa da tafiyarsa, shi damuwarsa inda yake so a je kawai a je inda za a zagi Shehu Ibrahim ko a kafirta shi ko a bid'antar da shi. Wa amri bi amrin lahi, bi fa aka ce bi amrin lahi, baya bambance idan kafin ya zo a cikin jimla ko ba'un ya zo a cikin jimla, baya bambance irin waɗannan abubuwa, bai san ma'anar wannan ba, bai san ma'anar wannan ba. Ba fa cewa yayi wa amri ka amrin lahi ba, a cewa yi shi a faɗansa ba, wa amri bi amrin lahi, al'amari na wai sai ce wai kamar na Allah. Maimakon ya zama a'a wa amri bi amrin lahi, al'amari na ya tsaya ne da al'amarin Ubangiji, misali, ko da al'amarin Allah, da al'amarin Allah, da shi ya shigo da wani abu dan wai manufarsa da burinsa shine a zagi Shehu Ibrahim. Eh, ai gashi ya faɗa ya ce kaza, shi ma anan ya ɗauki siffan Allah ya sa wa kansa. Ba haka bane, ba haka bane. Abinda Shehu Ibrahim yake faɗa, kad khussani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Haƙiƙa Ubangiji, wannan kuma tahaddusan ne bi ni'matillah, yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya keɓance ni da ilimi da tasarrufi.
Da ma'anar tasarrufi shine jujjuyawa, jujjuyawa a cikin duniya. Duk yanda nake so in je zan je, duk yanda nake so in shiga zan shiga, duk abincin da nake so in ci shi zan ci, inda nake so in kwanta shi zan kwanta. Ma'anar tasarrufi yana da ma'anoni da yawa. In qultu kun yakun, in kuma na ce wa abu ya kasance, in na ce Allah yi min abu kaza, shine ma'anan in na ce abu ya kasance. In na ce Allah yi min abu kaza, to Allah sai ya mun. In na ce Allah, wannan fa magana da Shehu Ibrahim ya faɗa kenan. In na ce Allah yi min kaza, in qultu kun, in na ce abu Allah yi min abu kaza, sai Allah ya tabbatar. Kuma ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, ruwayan sayyidina Anas bin Malik da ruwayan Abu Hurairah. Akwai sayyidina, ba Anas bin Malik ba kai, Anas bin Nadar, wanda ya ce aka zo za wata ta je ta karya ma wata haƙori, aka yi aka yi ta yi haƙuri, su yi haƙuri, dangin da suka ce a ba su yi haƙuri ba, sai an zo an biya. Aka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce a to shikenan, ita ma a cire mata haƙori. Shi Anas bin Nadar sai rantsuwa ce, ya Rasulullahi, wallahi ba za a karya haƙorin nan ba. Sai manzon Allah ce mishi, ai a cikin addini akwai kisasi. Da faɗan haka ko sai suka ce sun yafe. Sai manzo Allah sai ya juya ya kalli sahabbai yake ce musu, a cikin bayin Allah akwai inna min ibadillahi man law aqsama ala Allahi la abarra. Daga cikin bayin Allah akwai wanda ya ce wallahi Allah sai kayi kaza, man law aqsama ala Allahi la abarra. Sannan akwai hadisin a sayyidina Abi Hurairah wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba ash'asa madfu'in bil babi law aqsama ala Allahi la abarra. Da yawa za ga mutum jikinsa duk ƙura, kansa ya ci kurkuɗe, ya zo a cikin kaya na ƙazanta ma, in ya zo za a hana shi shiga waje saboda ana duba matsayinsa bai kai ba. Amma a wajen Allah law aqsama ala Allah, da zai ci wa Allah bashi rantsuwa, Allah wallahi sai kai kaza, Allah ce sai manzala ce la abarahu, Allah sai ya kuɓutar da shi, Allah sai ya wannan abu. Masu sharhin hadisi suna cewa wannan kasama da ake cewa lau aqsama, kasaman nan da zai cewa Allah wallahi sai kai kaza, malamai suka ce a inda zai yi addu'a, wannan kasaman tana da ma'anar du'a, inda zai yi addu'a to Allah zai amsa addu'arsa. To shine irin abin da Allah ya bayo Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shine irin abin da Allah ya bayo shi. Ba wai Shehu ya ce shi ma Allah ba ne ko ya ɗauki siffar Allah ya sawa kansa, ko kaɗan ba haka ba ne. Abin da ya ce kad khussani bil ilmi, Allah ya keɓance ni da ilimi. Shehu Ibrahim malami ne, ku je Jami'atul Azhar ku tambaya wa labarin Shehu Ibrahim, za a gaya muku. Saboda iliminsa Shehu yana daga cikin malamai shugabanni na Rabitatul Alamil Islami a Saudiya. Kasan sai mutum ya kai zai shiga wannan a ɓangaren ilimi kenan. Yace qad khussani bil ilmi, sai ce wat tasrifi, da jujjuyawa, da jujjuyawa. Ma'ana bana cikin rayuwa na takashufi, bana cikin rayuwar takashufi, bana cikin rayuwar wahala. Dama zamani ya ɗalƙul wajihi gairu mukaddarin, zamanin mu ba zamanin wa ɗaurewan fiska ba ne, zamanin na shikan fiska. Saboda haka mu a zamanin mu babu wahala, mu ba ma cikin wahala. Shi ne ma'anar tasrifi. Allah ya mun yanda nake so, inda nake so zan je, inda nake so zan shiga, inda nake so zan kwanta, inda nake so zan abincin da nake so zan ci, kuɗin da nake so shi nake kashewa. Wannan shine ma'anar tasrifi. Allah ya bashi tasrifi, duk juyawa a cikin kauni. Yace in qultu kun, idan nace abu kasance, ma'ana idan na yi addu'a nace abu kasance, Allah yi mun abu kaza, to abun sai ya kasance, ya kun, sai wannan abun ya kasance bila tasrifi, ba tare da wani wahala ba. Na daga hannu nace Allah yi mun kaza, wannan kuma nawa aka gani. To amma kaga shi abin da shi ya je ɗauko daban, inda karatun yayi daban, inda shi ya je shiga daban.